Laila, wai har kin fito zaki tafi gurin aiki?
Ina kwana.
Lafiya lau.
Eh, zan tafi, ka manta har ƙarfe 7:30 fa yayi.
To magana yake zaki tafi gurin aiki, ya labarin girki? Ban fa ci abinci ba, kin san ban karya ba.
Kai Honey, daɗina da kai baka wasa da ciki. Na zuba maka shayi a flask.
Wai yau ma iya shayi zan sha a gidan nan kenan?
Akwai ruwa a kettle tafasasshe ne ma, ba sai ka sake jonawa ba. Akwai 'yar taliyan nan ko ta yaran nan ka tafasa shi ka ci. Ba wani ɓata lokaci yake yi ba wurin dafawa.
Kar fa ki manta, shi fa shayi fa iya warware hanji kawai yake dan a zuba girki. Kuma na warware hanji ban samu abin zuba ba, ai sai a samu matsala.
Wayyo Allah, haba Honey. Ka yi min alfarman nan da ka saba yi min da Allah. Ka yi haƙuri, ka ga lokaci ya ƙure har ƙarfe 7:30. Ka yi haƙurin in tafi? To sai na dawo.
Kuma tafiyar ki kai. Wannan wace irin masifa ce? Kin tambaye ni ban baki ansa ba kuma kin juya kin tafiya ki. Magana ta gaskiya, ni fa aikin nan ya ishe ni. Da safe idan zaki fita, ba zan samu kulawar ki ba. Idan kuma kin dawo kin gaji, wai ni yaushe zan huta kenan? In zauna in kwana da yunwa, ciwo ya kama ni ba ta da asara. Zan yi. Kawai in je in dafa kawai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Malama Laila, Malama Laila, sannu da zuwa.
Sannu. Ina kwana?
Ina gajiya? Madalla. Ah, ban ga girma ki ba ne ai, shine nace bari in buga waya in ji kin shigo kuwa?
Eh, na shigo tun ɗazu ina aiki, ina ofis.
Eh, madalla. Ai haka ake so. Haka ake so mutum mai himma a gurin aiki. Gaskiya kina burge ni da wannan abu da kike yi. Eh, ai ana ƙoƙari sosai. Kin ga ya kamata lallai idan mutum yana ba da himma a ce ana yaba masa. To shi yasa nake yaba miki a bisa wannan abu da kike yi. Eh, an yi ƙoƙari sosai da sosai.
Sa, zan iya komawa in ci gaba da aiki?
Na'am? Eh, a iya komawa. Eh, ba damuwa.
Sai an jima.
To sai an jima. Allah ya taimaka.
Alaikum.
Ya na ganki haka ba komai a hannunki kin shigo sangalgal.
Kai, daɗina da kai baka wasa fannin ciki, to ta kusa tsotsewa.
Ta kusa tsotsewa. To ai bata tsotse ba dai ai ko?
Kai, to me ya rage? Miya dama na gama na sauke, saura kaɗan ne. Yanzu za ka ci abinci.
Ta kusa tsotsewa fa ba fa yana nufin ta tsotse ba. Ina jin yunwa. Magana ta gaskiya. Laila, ni fa ina da damuwa. Ina son mu yi wata magana da ke muhimmiya. Ina so in tambaye ki. Shin wai da wannan aikin da kike zuwa da aikin cikin gidan nan wanne ne fi miki muhimmanci a ranki?
Ka ji ni da wani tambaya kuma. Tsakani da Allah, ya za a yi ka haɗa aikin da zan je ni in yi ne a biya ni da kuma aikin gida da ta zame min dole?
To kina yin aikin ne? Kina yi? Yaushe rabon da a gidan nan na ɗanɗana ɗanɗanon girkin ki a cikin gidan nan ko wata shara ko wani abu yanda ya kamata.
To, kai dai ka san yadda aikina yake, 12 hours aikin kamfani.
Ina da buƙatar ki 24 hours service a cikin gidan nan, amma how many hours nake samu da ke a cikin gidan nan?
To, yanzu dai ka yi haƙuri, abinci ne in na samu lokaci ina girkawa.
Ki 12 hours a office. In kika dawo gida bacci how many hours? Wajen 8 hours naki na bacci ko 6, ni kuma nawa nake samu? Sauran kuma suna kan hanya kin tafi gurin aiki.
Yanzu abin da za a yi honi ka gane? Ina son mu yi wata shawara da kai. Na samo mana solution. Honey, juyo mana ka kalle ni mu yi magana.
Ina jinki.
Akwai sista na Latifa wadda muke uwa ɗaya da ita. Ka ga dama ba uwa ce da mu ba, mahaifiyar mu ta rasu, suna tare da mahaifinsu. Shi ma gashi Allah ya mishi rasuwa.
Allah ji kansu.
Amin. Kuma tunanin da nake ta yi ma yanzu an yi sadakan 40. Ƙarshe dai ita mace ce za a ce za ta tafi wani wurin ta zauna. Da ta je wani wurin ta zauna, kawai ka ga gara mu ɗauko ta mu kawo ta gida ta zauna tare da mu. Ka gani ma hankalina zai zama a kwance tana tare da ni. Kuma ni da kai za mu samu sauƙi gurin ɗan aikace-aikace, za ta wanke toilet, ta yi girki, ta yi ‘yan goge-goge, ta taya ni kula da kai. Ka gani ma at least hankalina zai kwanta. Baka gamsu da magana ta ba ne ka ɗauke kai?
Duba min girkin nan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Malama Laila.
Na kawo.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Sannu, ya aiki?
Alhamdulillah. Yau kin ga aikin kyauta. Ai haka ake so. In kika fito aiki ki riƙa leƙowa muna gaisawa. Dan in san kin zo gwagwa. Eh, haka ya kamata.
Sa.
Na'am.
Na ga an kafa sunan wadda za su tafi semina Lagos.
Eh.
To kuma na rubuto ƙorafi. Ko dai bai iso teburinka ba ne sai?
A'a, ƙorafi ya iso. Amma dai ni ne na ga cewa yana da kyau a mu samu lokaci don in ganar da ke roman demokaradiyyar da yake cikin wani abu.
To ai kamar yadda ka sani dai ka san ina aure. Sannan kuma mai gidana ba zai bar ni in tafi seminan nan ba. Kuma ni ma gaskiya ba ni da interest.
To shi wannan mai gidan naki ya yake haka? Na ga cewar abu ne wanda mutane da yawa ma suke nema. Ke kuma na sa sunanki don in yi miki bajinta.
Sa, inda hali a taimaka a cire sunana.
To, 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 shi kenan. Za a cire.
Na gode.
Komai in zan yi soyayyar ki ta ce hakan gaba. Ina duba ke ɗaya ce wacce nake so ba fargaba. Babu yaudara, babu cin mutunci, ke na zan jira, biya mai karamci. Kaddara ta zamto min abin da ban yi zata ba. Gashi na faɗa haɗari tarkon da ba zan fice ba.
Wai ya na ji gidan yau tsit ne kamar ba kuwa, ko dai an yi abin da aka saba ne?
Ta jiya ta jiya dai, wai zabiya ta manta waƙa. Ka gani nan wannan abin shine ke matuƙar damuna.
To ai sai dai ka haƙuri. Ka san wa ka aura. To kuma me naka na wani damun kanka? Haƙuri kawai za ka yi.
To amma abin takaicin shine yarinyar nan kullum da safe sai ta riga na fita ta buga uban sammako ta bar gidan nan. Haka zalika ni zan da gida ƙarfe 5, amma ita fa sai ta kai ƙarfe 7 bata da gida ba. Ta yaya zan samu nutsuwa?
To ai tunda dai a misali ai kana ragewa. Kuma aikin nan take ai kaga ana taimaka, to me kuma damun kanka? Ai kawai ka yi haƙuri kawai. Amma dai da damun kanka a wannan abu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya. Ya gidan nan naku akwai nisa wai. Ina gaji.
A ayo dama ai kowa sai rariya san za ta zub da ruwa, dama kin san da nisan ai. Ke kuma ga ki rubutu ko ba a san wahala.
Eh, ma da mutum zai samu ya ɗan sha ya samu sauƙi. In na ga kun cire.
Queen Latifa, ba ku mu lallaba ki zami a ciki ai akwai AC nan, ba sai mun saka ba, muna shan iska daga Allah.
To shi kenan.
Gwara ki shiga ki dan watsa ruwa ki dan samu ki nutsu ki huta tukunna, ko ba haka ba?
Gaskiya.
Kai. Yaya? Na fa ganka.
Kai ma ka sani ai.
To kanwata ce dai.
Daidai kenan.
A to kanwar Laila ce.
Haɗuwa ta zo daidai da zama.
Wannan sai ka sa ta je ta kware da abinci take ci. Gaji ga zariyar mutane ta riƙa tuntuɓe.
Ai an gama kawai ai. Yanzu ne ma zan saki linzami na ta gudu.
Sai na ci abinci zan fito gaskiya. A'a, ai ba wani matsala ba ne. Ina kammalawa kawai sai na fito. Ni ka san da matsala ta gaskiya ban san cin abincin restaurant. Shi yasa na fi son na fara cin abinci a gidana, in yi so alabai sai na fito. Da na fito kawai kaga da abin da yake gabana shi zan yi. Na huce gurin kawai in Allah ya yarda.
Wata dama ƙasa ka sauko? Na je ina ta cikiyarka a sama, ashe dai ka sauko ƙasa.
Yaushe kika dawo?
Excuse na karɓa na minti 30. Saboda in zo da kaina in nuna wa Latifa yanayin yadda za ta yi handling abubuwa a gidan. In na ce zan gaya mata a waya ba za ta fahimce ni kamar ina nan ba.
To yayi kyau. Yanzu dai ya labarin girkin kenan, an ɗora ko kuwa ya dahu ko kuma ake ciki? Ke tunda ke zaki girkin ke kamata in tambaya. Ya dahu ko kuwa?
An ɗaura, ya kusa nuna.
To, ga Latifa nan. Na gwada mata duk yadda za ta yi abu, kai dai dama ƙorafinka kullum shine magana ta ciki. Duk na ja kunnenta na gaya mata duk abubuwan da za ta yi, za ta kula da kai fiye da yadda ya kamata, wannan 'yan ƙorafe-ƙorafen duk yanzu babu su.
To, ni kin san ma meye ne yaya abin da yake tsorata ni? Kar in je in zubo masa abincin nan. Ya yi cokali guda ya watsar ya ce abinci bai masa daɗi ba. Kin ga ina kanta.
A, ka ji ki. Shi an gaya miki wani sanin test ɗin abinci yayi? Shi fa kawai harka ta tauna ne, ya je ya tauna cikinsa ta ɗauka, kina wani damun kanki da wani test ɗin abinci.
Kina nufin ban da ɗanɗano kenan ni? Ban ma san daɗin girki ba kenan, sai ka ce wani tunkiya ko akuya.
Wani ni ba haka nake nufi ba. Sai dai akwai ƙorafi. Ba haka nake nufi ba.
Ya yi kyau.
To, ka san dai minti 30 na nema, yanzu na ma kusa cinye time ɗin. Ke dai kawai Latifa, abin da na gaya miki ki kula min da shi sosai, da duk abin da ya shafi gidan nan. Duk abin da ya shafi ƙorafi ƙorafi, da Allah ki kawar min da shi.
Na ji, insha Allah ba za ki samu wani ƙorafi ba. Duk wani abin da ya shafi ƙorafi zan tabbatar na yi miki maganinsa insha Allah.
Yawwa ƙanwata, na
Zan kula da shi yadda ya kamata.
To shi ke.
Alhamdulillah.
To, dama na zauna ne in ji comment ɗinka, domin wannan shine na farko da na fara yi maka girki a cikin gidan nan.
To ai an ce wai labarin zuciya tambayi fuska. Rabon da in ci abinci in suɗa hannu ko in lashe cokali har na manta sai yau. Kin ga hakan yana nufin cewa rabon da in ci wani daddaɗan girki a rayuwata gaskiya na manta sai yau.
A'a, wannan ai kamar cin fuska ne a wurina. Saboda ya za a yi a ce tsawon shekaru kuna zaune da yayata kuma ka ce yaushe rabonka da cin girki mai daɗi kamar wannan?
Fita batun yayan nan taki, ni kaɗai na damu da ita, ita fa ba damuwarta ba ce. Bari na gaya miki wani abu. Kin ga yanzu yanda kika zo gidan nan kika fara girkin nan aka tabbatar da cewa ke ƙwararriya ce akan harkar girki. To na san yanzu ɗan tashin da take ma da saba ce da ni na dafa maka shayi ka je ka sha, to na san yanzu shi ma shikenan ba za a sake ba. Tun daga kin zo.
Sai ku faɗa min ku kuka ɗauko.
Ni ban ci ba. Na isa. Haba kanwata. Ya zan ce na ɗauko kuku. Kin dai zo ki taimaka mana, ke da kika zo ki dan bani kiwo maimakon a baya mu baki kiwo sai a ce kin kiwo tashi, kaga yanda ta kiwo tashi ya bulbul ya zama bijimi, eh.
A a a, to ai yi wa kai ne ai.
Ga ki hannu da zaki haka.
Gashi kuma ɗan ƙarami hannun.
Shi ne na ga ɗan ƙanƙani kuma kin ga ke ce ƙaramar su ke ce babbar su.
Madalla. Ƴar ƙaramar su babbar su kenan.
Eh. Haka kurin so nake yi, bari in gaya miki wani abu. Yanda na gane Allah yake da zazzaƙan hannun nan. Ha.
Gashi ɗan ƙarami kuwa.
I hannu ɗan kucil sai babban aiki. Kin ga ke ce ƙaramar su ke ce babbar su.
Gaskiya ƴar ƙaramar su babbar su kuma bai ja musu masifa ko?
Wannan haka yake. Queen Latifa ba?
Masha Allah.
Ai duk ran da kika tashi aure sai na gaya mijin da zai aure kin ce to kai wannan kanwar tawa ta daban ce. Yau ita sadakinta har da ƙari saboda hannunta akwai zaƙi. Ga ta kyakkyawa san kowa.
Masha Allah.
Ai yanzu tukuici ma zai gani.
Dan Allah.
Ƙwarai kuwa. Haka kurin. Ai yanzu zan sa hula ta in fice. Saboda da hula ita ki zama saboda ji ne kunnuwa na suna haka suna daddaga ta. Na gode Latifa.
Masha Allah.
Na gode ƙwarai. Ai, in dai santi ne yanzu ka fara. Allah ko ai magana ta gaskiya. Ban taɓa sanin yarinyar nan ta yi masifar iya girki ba ma irin wannan lokaci.
Kai, gaskiya magana ka haka take. To yanzu ni abin da nake so shine me asalin alaƙar ta da ita mai ɗakin ka?
Yadda dai na gaya maka, kanwar Lela ce. Uwarsu ɗaya, Uba ne kowa da nasa.
Hai.
Ah, ai abun ba nan take ba. Ai idan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, shi fa zaƙin hannu wani al'amari ne na daban. Ita Latifa Allah ba ta zaƙin hannu, miya ko tare suka ɗora ita da wani. To fa in ka ci girkin yarinyar nan sai ka ji da bambanci. Kai fara da mai in yarinyar nan ta yi sai ka ji ta daban. Ai ni yanzu matsalar girki ta kautun da yarinyar nan ta zo gidan nan kuma.
Hankali. A na yarda da maganar ka. To amma ka san me nake so da kai? Ni fa yanzu na wuri. Dan haka yanzu ni da kai zan yi kamun gaba. Kai ne zaka wuce min gaba. Dan yarinyar nan santa nake kuma auren ta zan yi.
A'a Ibrahim, ba fa za ka bani kunya ba. Na fa san hali.
Kamar ya?
Ah, yau nawa aka yi? Nawa ka sa muka je muka baza babbar riga muka je maka maganganu har yau baka samu wadda ta maka ba, gashi nan kayan yanzu baka aure ba, sai in yadda a kuma zuwa a cikin gidana?
A da Allah ka manta da wannan zancen, wancan fa daban, wancan bula bula bula, ka manta da wannan. Kawai wannan na gani ina so, wannan fa zaɓa ne da gaske nake gaya ma ba. Yarinyar nan ta yi min yadda nake son mata aure.
To zan auna ka askeli, magana ta gaskiya sai ka ci jarabawa ta, dan ba zai yi ba wannan Latifan ba zan bari ta tafi a banza ba tsakani da Allah, sai na tabbatar da cewa inda na kai ta ba mushkila. Qualities ɗin da yarinyar nan ta hada ba zan yadda in kai ta inda za ta zuciya wala ba a ce kuma ni ne sila.
A baka da matsala in dai sikeli ne ka auna ni, ni zan baka mamaki wallahi. In dai akan wannan yarinyar ne ka auna ni. To ni bari mu ci.
Da shi ke ba zan yi dan wani mitin ba da Allah ya jagora.
To na gode.
Bari kuma ciki.
Aha.
Babu laifi. Kai, ai Latifa ƙarshe ce, in dai girki ne ai ni gama ba.
Kyautatawa tana cikin farin ciki, munanawa tana cikin baƙin ciki. Ita zuciya tana son mai kyautata mata, kuma zuciya tana gudun mai munana mata. Ɗabi'a ta zuciya, ɗabi'a ta zuciya, komai da lokacinsa, komai da wa'adinsa. Allah ka ba mu sa'ar rayuwa a duniya, ka ba mu masu tausayi namu da gaskiya.
To ai an ce wai labarin zuciya tambayi fuska. Rabon da in ci abinci in suɗa hannu ko in lashe cokali har na manta sai yau. Kin ga hakan yana nufin cewa rabon da in ci wani daddaɗan girki a rayuwata gaskiya na manta sai yau.
A'a, wannan ai kamar cin fuska ne a wurina. Saboda ya za a yi a ce tsawon shekaru kuna zaune da yayata kuma ka ce yaushe rabonka da cin girki mai daɗi kamar wannan?
Fita batun yayan nan taki, ni kaɗai na damu da ita, ita fa ba damuwar ta bace. Bari na gaya miki wani abu. Kin ga yanzu yanda kika zo gidan nan kika fara girkin nan aka tabbatar da cewa ke ƙwararriya ce akan harkar girki. To na san yanzu ɗan tashin da take ma da saba ce da ni na dafa maka shayi ka je ka sha, to na san yanzu shi ma shikenan ba za a sake ba. Tun daga kin zo.
Sai ku faɗa min ku kuka ɗauko.
Ni ban ci ba. Na isa. Haba kanwata. Ya zance na ɗauko kuku. Kin dai zo ki taimaka mana, ke da kika zo ki dan bani kiwo, maimakon a baya mu baki kiwo sai a ce kin kiwo tashi, kaga yanda ta kiwo tashi ya bulbul ya zama bijimi, eh.
A a a, to ai yi wa kai ne ai.
Queen Latifa, ba ku mu lallaba ki zami a ciki, ai akwai AC nan, ba sai mun saka ba, muna shan iska daga Allah.
To shi kenan.
Gwara ki shiga ki dan watsa ruwa ki dan samu ki nutsu ki huta tukunna, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Kai kuma wannan zai gaya min da safen nan.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Laila, an fito? Zo, ina son ganin ki.
Eh, na fito, ina ofis.
To, ki zo ofis, ina son ganin ki.
To. Kai. Wannan mutumin ya biya addabe ni. Ina ƙarasa aiki da aka bani jiya ban kammala ba, zo ofis, zo ofis, haba.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Barka da rana. Wace kwana da yawa ko cigiya ta baka yi? Ai yanzu ma ina cikin wani ruɗani ne. Shi sa na kira ka ko zan samu mafita. To, me ke faruwa? Ina tun lokacin da na gaya maka cewa Salima ta matsa min akan sai ta yi aiki saboda ta ga cewar matarka tana yin aiki. To ai ka ga na batta. To amma abin da ya biyo baya shine matsala. Wato bayan na batta ta fara aikin sai kuma aka kawo min ƙanwarta. To me ya faru kuma bayan zuwan ƙanwarta? Tun da aka kawo ƙanwarta ana nuna mata yadda al'amura za su ci gaba da kasancewa a cikin gidan. Na fara ganin wasu abubuwa. To amma ba su fara bayyana ba sai ranar da Salima ta fara zuwa aiki. A wannan ranar.
Barka da fitowa, ranka ya daɗe.
Yawwa, Azima.
Wow, masha Allah. Irin wannan kyau haka?
Amma dai ke gaskiya rigimammiya ce. Me ya kawo kyau kuma a nan?
Hmm? Kaga, ai dama gwano baya jin warin jikinsa. Haka kawai ina ganin gaskiya sai in take in ki faɗanta? Ha wallahi ba zan cuci kaina ba, kayi kyau masha Allah.
To, na gode. Ni zan fita.
Ya, a'a, ya na ga za ka fita baka karya ba, baka ci komai ba fa.
Ah, wannan ai ba wani abu ne. Dama ni bana karyawa a gida gaskiya. Sai na je ofis nake samu na sha shayi, ba matsala da wannan shayi.
Haba dan Allah. Kai, gaskiya yayata bata kyauta ba. Bata kyauta wa kanta ba sannan kuma bata kyauta maka ba. Don haka yanzu ka yi haƙuri. Ka ɗan bani ‘yan mintuna na je na haɗa maka abincin da za ka ci.
Azima, kar ki damu kanki. Wannan al'adar gidan nan ce. Ni dama can ban saba ana bani abinci ba a gida. Nakan dai ci na dare idan Allah ya sa na zo da wuri ina ci. Amma dai da safe gaskiya ni ba a yi min wani shayi. Saboda mostly sanda nake fita dama ita tana bacci. Kuma gashi yanzu kin ga ta fara zuwa aiki. To kin ga kuwa na ce sai ta dafa min shayi, na san ma dai ba zai samu ba. Tunda dai gashi dai finally ma dai yanzu gashi ta riga ni fita. Ni kuma kin ga gashi sai yanzu zan fita. To don haka kar ki wani damu kanki. Ba damuwa insha Allah.
Damuwa, akwai fa matsala.
Babban matsala ma, ya za a yi a ce kai da gidanka wai ba za ka tsaya ka karya ba, ba za ka tsaya ka ci abinci ba har sai ka je ofis kuma ma ka sha shayi. Gaskiya ina ban yarda da wannan ba, yanzu ai ni ce a gidan ko, to ni zan gyara kuskuren da yayata ta aikata. Don haka don Allah ka yi haƙuri, ka ba ni dama idan kana da saura minti 30 lokutan da za ka je ofis. Ka ba ni minti 10 zan je in haɗo maka ko ɗan abin sha ne kafin ka gama sha. Na gama haɗa maka abinci sai in sa ma a filas ka tafi da shi. A yi haƙuri.
Shikenan, na baki dama.
Godiya nake. To bismillah ka zauna mana.
Ita zuciya tana son mai kyautata mata, kuma zuciya tana gudun mai munana mata.
Ranka ya daɗe. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da dawowa.
Lafiya dai.
Na yini.
Lafiya lau.
Ya aiki, an dawo lafiya?
Alhamdulillah Azima. Na gode sosai ƙwarai da gaske.
Godiya kuma? Godiya kuma ta me?
Kin kyautata min, na ji daɗi gaskiya. Yau na tafi da abin da nake so. Kuma ba ni ba, duk wanda suka ci abin da kika dafa kowa ya yaba gaskiya da an ji daɗinsa. To ni ma kin sa ni farin ciki, na gode sosai. Tabbas zuwan ki ya yi amfani gidan nan.
Wannan ba komai. Sannan ni ce ma da godiya sosai da har ka yadda ka bani wannan dama.
Ga kwanukan ki nan.
Ya na ga kaman an wanke, ba ma kama ba ce ba, a wanke suke. Ya haka?
Na ba masinjan ofis ɗina ne ya wanke shi saboda yanda abincin nan ya daɗi ana ta sigewa, ai gwara shi da kunun da a wanke suka ada miki da su gaja-gaja.
Amma ni ai na ɗauka kai ka wanke, da raina ya ɓaci. Amma dai duk da haka ban ji daɗi ba gaskiya. Ya za a yi ka ba wasu su wanke? Ok, ba ka so na samu ladan kenan.
Ina laifi, ai kin samu lada da yawa, wannan ba komai ba ne, kar ki damu, ai gwara ai haka. Ba damuwa.
Ranka ya daɗe. Ina so na roƙi wata alfarma a wajenka idan ba damuwa.
Ta me kuma?
Ina so ka bani dama a cikin gidan nan domin na faranta maka, na kyautata maka fiye da yadda kake tunani ko kuma kake zato. Idan duk wani abun da ‘ya mace za ta yi kake buƙatar shi, ina so ka bani dama domin na aiwatar maka da shi.
Azima, kar ki damu kanki da cewa lallai sai na samu dukkan abin da nake so. Hakan ma ba laifi. Zan baki dama a wasu abubuwa, amma dai wani abun ai ba zai iya samuwa ba daga gare ki. Ya haka ba komai, hakan ma ba laifi gaskiya.
Ai in dai har ‘ya mace ce za ta yi shi, kawai ka bani dama a kansa, ni kuma zan cika maka alƙawari zan yi maka shi. Saboda ina so na dawo da sumammen farin cikin cikin gidan nan ne, ya dawo dawwammamen farin ciki.
Shikenan, zan yi tunani akan haka, zan baki dama daidai gwargwadon iyawa insha Allah.
To godiya nake. Bari in je in kawo maka abincin rana.
To an gama.
Komai da lokacinsa, komai da wa'adinsa. Allah ka ba mu sa'ar rayuwa a duniya, ka ba mu masu tausayi namu da gaskiya. Ita zuciya tana son mai kyautata mata, kuma zuciya tana gudun mai munana mata.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ranka ya daɗe, lafiya?
Azima, alhamdulillah.
A'a, ba za ka dai faɗa min ba. Ya za a yi mutumin da na san fuskan shi kullum da walwala da fara'a, a cikin farin ciki kake, kana ƙoƙarin faranta wa wasu ma ka sa su farin ciki, kuma sannan in ganka a cikin wannan yanayin ka ce min lafiya. Ba za ka dai faɗa min ba, amma dai akwai abin da yake damun
In kai ki damu. Ina ta kiran wayar yayarki ne. Shiru bata ɗauka ba, shi sa hankali na yake a tashi. Na ga ya kamata a ce kawo yanzu dai ya kamata a ce ta dawo gida. Allah sa dai lafiya shine kawai tunanina.
ka. Gaskiya kana haƙuri da yayata sosai. Wannan shi ya tabbatar min da ka jima kana haƙuri da ita. Ya za a yi ranar farkon fitanta aiki a ce mutum har yanzu bai dawo ba? Ranan ka ta farko ma kenan. Haba don Allah. Tana yin abin da za ta tana kyautata wa kanta mana.
Shine abin da nake tambayar kaina. Nake ta mamaki kuma duk wani aiki ƙarfe 4 ake tashi. Amma yanzu awa 4 guda nawa ce? Awa 4 ta ƙaru a kan lokacin tashi daga aiki har yanzu bata zo gida ba. Ina mamakin me ya faru, wani irin aiki ne wannan?
To amin. Amma dai yanzu ka bani dama domin na zauna da kai a nan wajen in taya ka fira.
Yanzu ai ba zai yiwu ba. Kin ga dare ya yi, ki je ki koma ɗakin ki sai ki kwanta. Sannan kawai zan jira ta a nan insha Allahu. Fata na ta ɗauki wayata don na san halin da take ciki. Dan ni yanzu ba nutsuwa ta nake ba gaskiya.
Ya za a yi in je in kwanta? Ai in na je ma ba zan ma iya kwanciya ba balantana na yi baccin ba. Sannan na tafi na barka a cikin wannan halin da kake ciki, zuciyata ma ba za ta yafe min ba. Ya za a yi in tafi in barka? Don Allah ka yi haƙuri ka bar ni in zauna. Ka ga zan ɗan taya ka fira haka, zan ɗan ɗebe maka kewa. Ka dai yi.
Ba komai, ba komai Azima, ba komai, kar ki damu. Kin yi iya ƙoƙarin ki. Zan ci gaba da trying. In na same ta insha Allahu sai mu ji me ake ciki.
Shi kenan. Sai da safe.
Na gode. To ai ni ma haka nake ta fama da ƙanwar matata. Gaskiya ɗan uwa, duk da ban ga gidanka ba, ina da tabbacin cewa akwai sauƙi akan yadda Azima take min. Wata rana.
Wa alaikum salam. Sannu da fitowa. Ko lafiya?
Alhamdulillah. Ya dai? Me ya faru?
Lafiya ƙalau. Baka ga komai ba?
Kamar ya?
Baka ga na yi kyau ba?
A'a. Azima rigimammiya ce ke. Da kin yi kyau. Dama ai mai kyau ce ke. To ni ne kuma za ce ba ki.
To me yasa maza ba sa so na?
Maza ba sa son ki? Wannan ba zance ba ne, ya za a ƙi ki? Ya za a ce ba a son ki Azima? Wannan kuwa ai faɗa kike yi.
Oh, kai kana so na?
Ni ko? To ni me ya kawo maganar so tsakanina da ke Azima?
Kai ba namiji ba ne ba, ko kuma kai baka san kyau ba, baka san mai kyau ba.
Azima, ni fa mijin yayanki.
Menene dan kai mijin yayata ne?
Azima, ba wannan magana. Ai wannan wani abu ne daban. Idan kin yi kyau ai kin ga dai ya kamata ki yi kyau. Ni ba ni ba.
Ba ka so na dai.
Da ba don ina son ka ba, da ba zan taɓa tausaya maka ba. Son da nake maka ne, shi yake sa nake tausaya maka.
Azima, ba na jin daɗin waɗannan kalmomin da kike gaya min. Sai ga kamar kina manta alaƙa take tsakanina da yayaki. Yaya haka? Ya ina ta zillewa kina sake sabulowa kina sake biyo ni. Azima, ba na son jin waɗannan kalmomin daga gare ki.
Matarka? To ba gashi matar taka bace ba, ta tafi ta barka cikin damuwa, bata damu da damuwarka ba, bata damu da wani cikin wani hali kake ciki ba. Ta tafi ta barka, ina za ta je ofis, ina za ta, me za ta yi ofis, aiki za ta yi ofis. Bata san aikin cikin gidanta ba, barantana ta san ta ba wa mijinta ruwan sha ko ta kai wa mijinta ruwan wanka, uwa uba ma ta girka wa mijinta abincin da zai ci. Bata sani ba. Wannan ita ce mata? Kai ma duk laifinka ne. Tun kafin ku yi aure ya kamata ka faɗa mata dokokin gidanka da kuma abin da ya kamata ta yi a gidanka. Ka ba ta lokacin da ya kamata ta je ta dawo kuma ta gama maka abin da za ta yi maka a gida tukunna ka fita. Amma duk ka bi ka share wannan. Wasu matan suna can suna neman irin wa'innan mazajen amma ba su samu ba. Banda ma Allah da ya duba ya gani ya haɗa, Allah baya tara mutane iri ɗaya waje guda. Idan wani namijin ne, yaushe ma zai zauna zaman gida haka kamar shi ne mace? Amma ita Allah ya ba ta mijin da yake zama a gida kuma mai haƙuri, mai danne duk wani abun da take yi. Gaskiya ko? Ba dan da irin son da nake maka, na rantse da Allah da ba zan ina faman walar da kaina ba, saboda ni take cutarwa, zuciya da take cutarwa. Amma ka yi haƙuri, komai lokaci ne. Yanzu bari in je in haɗa maka lemo mai sanyi. Ka sha ko zai sanyaya zuciyarka.
Wai me ke faruwa da ni a gidana ne? Na'am. Abin da nake so ki fahimta. Ki gane abin ni yanzu kin ga ki dan bani dama koya ne magana da ke, ba ganin ki nake a gidana ba. Yanzu kina gurin aikin ma kin gani, yanzu ma fita zan yi zikiri zan tafi. Yawwa, fita zan yi daga gidan zan je zikiri. To shine kawai nake so mu dan yi magana da ke in san yaushe zaki dawo. Inda in na dawo kin ga sai na duba agogo in dawo gidan yanda zan same ki. Daga nan zuwa bayan isha ko ƙarfe 8 ko ƙarfe duk sanda dai zaki dawo kawai nake so ki gaya min. Shikenan, Allah ya dawo da ke lafiya. Ya kamata yau in kin zo ki min cikakken bayani in san wannan aikin ni na mai overtime kike karɓa ko menene. Shikenan.
Na ji kana waya za ka fita.
Insha Allah.
To ai ni ko da zan zo gidan nan ba a faɗa min kana fita majalisa ba. Hasali ma an ce min in dai ba ka ranar weekend ba ka da aiki ko kuma ba za ka fita aiki ba, kana gida kana zaune.
Gaskiya ne, haka ɗabi'ata take. Ni ba na fita. In na dawo ina gida tare da matata. To yanzu ta fara zuwa aiki. Ba ta gidan, kin ga dole sai in fita.
Amma dan ba ta gidan kawai sai ka kama hanya ka fita, to ba gani nan ba?
A'a, to ke ya zan zauna tare da ke, abin yayi yawa, kin ga gwara in riƙa nesa nesa da ke, gaskiyar magana Azima. Abin yayi yawa, gwara in fita. Yawwa. Ki zaman ki a gida ke ma ki bacci. In ta dawo ta buɗe ƙofa ki sa kya samu abokin hira.
Ai ko to in dai haka ne ban ga amfanin zuwa na gidan nan ba. Saboda ni kaɗaici, zaman kaɗaici da nake a cikin gidanmu shine dalilin da yasa aka ɗauko ni aka dawo da ni nan gidan. Amma kuma kai ka zo ina faman bin ka amma kana ta faman guje min, sai ka ce ka ga wata kura.
Mm-mm.
Ki gane, in matsala ta kaɗaici ce take damun ki Azima, mafi kyau mafitarki ita ce kawai ki samu miji ki aure.
Shi ne zancen, ni ma abin da nake so ne kenan.
Yawwa, to alhamdulillah, gwara da aka zo kan wannan. In kika yi aure kin ga kin huta, kina da miji, ba ki da damuwa, kina da wanda zai riƙa ɗebe miki kewa kuna tattaunawa da shi, ko ba haka ba? Yawwa.
Auren nake so na yi, amma duk duniyar nan ni ban ga namijin da nake so ba, kuma namijin da zan iya rayuwa da shi ba bayan kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Azima, waɗannan kalmomin fa ba fa na jin daɗin su fa. Ya kike haka?
Haramun ne furta kalman aure?
A furta ta a gurin da ya dace mana. Ya ina auren ya yake ki riƙa gaya min maganar ba wanda ya dace irin in ba ni ba. Kin ga, na san me yake damun ki, na san me kike ji. Tunda haka ne kuma alhamdulillah da bakin ki kika ambata cewar auren nan kike da buƙata. Akwai abokina Muhammadu Gali, ba shi da matsala. Yanda kika ganni haka yake. In dai ni ne, abin da duk kika gani a ni abin da ba za a samu a Gali ba kaɗan ne, wasu abubuwan ma yafi ni. Da haka gwara na haɗa ku da shi, insha Allahu shi wuf zai yi cikin ƙanƙanin lokaci zai aure ki. A huce gurin mu huta. Ke ma ki tafiya ki ku zauna lafiya.
Ga
Muhammadu Gali. Eh.
Kai ka ji wani suna ma? Wai Gali. Gali. Allah ya kiyaye, Allah ya rufa asiri.
Subhanallah.
Ba na son shi, ba na ƙaunar shi, ni kai nake so, kuma kai ne zan iya rayuwa da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya subhanallah. Assalamu alaikum. Sai na dawo ni.
Kaga ka tsaya mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me yasa yake min haka? Me ya aibu na dan na ce ina son shi? Kuma da yake maganan yayata, ya san ta Allah ta ya za ta kasance?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu kamar haɗin baki. Allah ya kyauta. To bari in gaya maka, ni daga ƙarshe da na haɗa ta da abokin nawa, ai sharri ne biyo baya. Ta kuntuka sharrin da ta riƙa ƙulla abubuwa kala-kala.
Kin ga yadda Ma'aruf ya canza min lokaci guda? Lokaci guda kawai duk wani yanayi da muka saba da shi da yadda muke mu'amala da shi gaba ɗaya sauya. Na kuma rasa me dalili. Abin da ya min ban taɓa tunanin zai ba. Ko da wani aka ce wannan abin, lallai zan yi mamaki. Wai kuma sai ya kasance wai ni amininsa, abokinsa, wani ya wannan abu. Gaskiya na yi mamaki. Wannan dalilin ne yasa na ce na san ba shi da wani makusanci sama da ni sai kuma ke. To ni dai ya riga ya mun. Kin ga ke ya kamata in zo in sanarwa da wannan abin da ke zai mun.
Kai. Wannan magana taka yaya Ibrahim ta ɗaure min kai. Na rasa ta yaya zan fara handling. Ni kaina ba daɗin jin zama nake da Ma'aruf ba. A baya in baka manta ba ka sha shiga kes ɗina da shi akan bana zama a gida, bana abinci, bana bashi time, bana kaza, bana kaza. Yanzu dai at last na yi deciding na ɗauko ƙanwata. Ta zo ta zauna tana taimaka min a gida. To an kashe wannan issue ma duk da haka shi hakan bai mishi ba. Ni kaina na kasa gane kanshi, yau fushi gobe gunguni. Daga ƙarshe ma yanzu rikicin da nake ciki da shi wai shi lalle lalle sai na bar wannan aiki da nake yi. Ni kuma ban ga dalili na barin aiki ba. Ban ga wannan dalili na barin aiki. To yanzu abin da yake ɗaure min kai a wannan hali da nake ciki da shi, ta yaya zan fara kawo maganar issue tsakaninka da shi?
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wa alaikum salam. Ha. Malama Laila. Eh, sannu sannu. Ya aiki? Madalla. Da gida? Na gajiya. Ba kya ce mun mijinki ya zo? Ai da sai in zo mu gaisa ko?
Ɗan uwana ne.
Ashe ba mijinta ba ne. Dan uwan Laila. To ya gida?
Eh, barka da To lafiya lau.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Madalla. Dama game da tafiyar mu Lagos.
Wannan tafiya samina da kika sa a cire sunanki.
Eh.
To shine in Allah ya yarda gobe za mu yi tafiyan nan.
Ah, lalle barka. To Allah Ubangiji ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya.
Amin amin, na gode fa.
Yawwa.
Na gode. To malam, sauka lafiya ko? Sauka lafiya, zan koma ofis.
Yawwa, to Allah ya
To amin amin.
So, wata samina aka gayyace ki kuma kika ƙi zuwa?
Eh, akwai semina da 'yan ofishinmu, 'yan ma'aikatanmu za su tafi Lagos. To amma saboda neman zaman lafiya da wannan bawan Allah ni na sa aka yi cancelling, aka cire sunana.
Gaskiya ne kuma. Ana cikin wannan yanayin ina ke na magana zuwa samina? Ina ma kike da nutsuwar da zaki je har ki wata samina?
Alamar su kin ga alama ce ta cikin zuciya. Fahimtar su in an kasa fahimta za a sha wuya. Kullum zan yi farin ciki za na gaya miki. Sai na yunkura zan furta baki yayi farmaki. Alamar su komai in zan yi soyayyar ki ta ce hakan gaba. Ina duba ke ɗaya ce wacce nake so ba fargaba. Babu yaudara, babu cin mutunci, ke na zan jira, biya mai karamci. Kaddara ta zamto min abin da ban yi zata ba. Gashi na faɗa haɗari tarkon da ba zan fice ba. Fahimtar so in an kasa fahimta za a sha wuya. Kullum zan yi farin ciki za na gaya miki. Sai na yunkura zan furta baki yayi farmaki. Alamar so.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam ha. Ya Ibrahim.
Na'am.
Barka da isowa.
Sarkin aiki.
Ya za a yi? Sai a hankali.
Wato Laila, gaskiya ban yi ne da na zo ba. Amma ya kama dole ne sai na zo. Laila, ni ban yi tunanin cewar abin da yake tsakanina da Ma'aruf zai shafi dangantaka ta da Latifa ba.
Ya Ibrahim, in dai tsakaninka da Latifa ne sai dai in ce kawai ka yi haƙuri ka fita daga hanyarta.
In yi haƙuri kuma? Haba Laila. Ke da nake tunanin kina goyon bayana a baya, kuma yanzu shi nake son ki juya min baya? Me hakan yake nufi?
Mai amana kenan. Ba maci amana ya kamata a tsayawa ya auri Latifa ba, irinka.
Ni kake cewa maci amana, Ma'aruf?
An gaya maka. Who are you by the way? Waye kai da ba za a gaya maka ba? Baka yi ba ne? Ko baka ci amanar ba?
Ma'aruf, ya kake ce mishi maci amana? Shi ba maci amana ba ne. Abin da ya kawo shi magana ne na tsakanin shi da Latifa da kake son ka raba shi da ita.
Ni kike gaya wa cewa wannan ba munafiki ba ne? What are you telling me? Kin fi ni saninsa kenan?
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Ah, Malama Laila. So ya aikin?
Alhamdulillah.
Madalla. A'a, ɗan uwan Laila, ka ce yau ma ka zo. Salamu alaikum. Kuma da a'a. To shi kuma wannan waye? Laila, na ce wannan shi kuma waye?
Kaga, saurara, ni ne mijinta.
Ye?
Kuma ki sani daga yau aiki a wannan ofis ɗin kin bashi an gama.
A'a malam, why? Me ya kawo maganar barin aiki? Na ga idan matsala ce da kake da ita da matarka, ai a gida za ku sasanta. Amma gurin aiki, ai bai shafi gun aiki ba.
Dakata malam, me naka ciki? Matata ce, hukunci na ne.
A'a, yanzu idan wani abu kuke yi na shigo muku kwatsam, Sai in fita. Ha? Haina, ai san Laila hazikar ma'aikaciya a ce za ta bar aiki?
Faruk.
Kin dai ji abin da na gaya miki. Ki tattare naki naki. Aiki an gama. In dai a gida ne.
Na ji. Amma gaskiya ka daina ganin yaya Ibrahim munafiki ne, shi ba munafiki ba, saboda baka san me yake cikin ran shi ba, baka san me yake damun shi ba, bai kamata kai ka yanke hukunci a take ka ce mishi munafiki.
Laila. Ah, kina gaya min bai kamata in gaya masa munafiki ba ko?
Rabu da shi Laila. Ni kake ciwo mace amana.
Ba za a gaya maka ba.
Wanda wannan shine ya haifar da zargin da sai da ya ja muka rabu da shi abokin nawa. Ita kuma matata, magana da nake maka yanzu haka, tana gidansu. Biri ya yi kama da mutum. Yanzu menene mafita? Kaga yanzu haka muna tare da ita a cikin gidan nan. Zan bar wayar, za ka ji me muke cewa da ita. Sannan Azima. Azima.
Na.
Ina mai ƙara jan hankalinki. Ba na son ‘yar uwarki ta san halin da ake ciki a cikin gidan nan. Kin ga hakan bai dace ba. Duba ki ga yadda kika zo kika zauna a kusa da ni. Saboda kina jin cewa kawai ba ta gida. Abin da na fara duba a karon farko har ya sa muka wace maganar da ke, eh na ji kina cikin kaɗaici kuma tabbas na lura aure kike so. Kuma kin gaya min wasu abubuwa game da ni, shi yasa na haɗa ki da abokina. Wanda ina ganin idan halayena ne suka ja ki, so baki da matsala. So da an ce idan kana so ka san halin mutum to kalli abokinsa. Kin ga tunda abokina ne, irin abubuwan da kike da sha'awa dangane da ni wanda kike ganin ƴar uwarki tana samu a gurina, za ki iya samu a gurin abokina. Shi yasa na haɗa ki da shi. Kin ga bai kamata kuma ni ki ci gaba da bibiyata ba.
Abokinka fa kace. Ai abokinka ba kai ba ne ba. Kuma hasali ma halinku ba ɗaya ba ne ba. Ni fa kaga kai nake so, ba abokinka ba.
Azima, ko ba komai kin san cewa
Abokinka fa. Abokinka fa kace. Abokinka kai ne? Halinku ba ɗaya ba ne ba. Kuma abokinka daban kai daban. Ni kai nake so ba abokinka ba.
Azima, ko ba komai kin san cewa uwa ɗaya uba ɗaya ba wasa ba. Babu ta yanda za a yi aure ya yiwu tsakanin ni da ke.
Me zai hana? Zai yiwu mana.
Wato, na rage naki. Kin ga dai ga yake ta ji da kunnenta. Me shawara? Shawara ita ce ka yi wa tufkar hanci. Domin kuwa ni na faɗa ku. Shawarar fa ba tasa bace shi kaɗai, masu kallo na. Ya kamata mu kiyaye wannan al'amari da ke faruwa. Duk wanda zaka taimaka ka taimake shi a inda yake. Tsakanin namiji da mace na ukun su fa shaiɗan ne. Saboda haka ba maganar wani wai wannan a tana da alaƙa da matarka, ƴar wanta ce ko ƴar ƙaninta ko a'a ƙanwarta ce, uwansu ɗaya ko uwarsu ɗaya ko uwarsu ɗaya, ba ruwanka. Mata ɗaya ka aura, ka zauna da matarka. Saboda sharrin shaiɗan, kun gani abin da ke faruwa, kyautatawa tana sanyawa soyayya ta shiga, kuma ita soyayya tana da wata matsala, ba ta duba dacewa, ba ta duba gurin da ya kamata ta samu muhalli. Idan har zuciya ta ji tana buƙata tun ta aika da ƙwaƙwalwa ta karɓa, to fa shikenan lamari ya zama abin da ya zama. Da haka mu kiyaye, mu ba wa kanmu kariya. Kowa ya zauna tare da matarsa a gidansa, shikenan, wanda yake da buƙatar wani taimako kenan. Sannan ga magana gare ku kuma wanda kuke matsa dole sai kun je aiki. In dai miji na da rufin asiri, menene sai an fita? Ai haƙuri a karɓi abin da ya sa, in dai ba salon son yawo ba.
To gashi nan dai idan aka yi rashin sa'a mijin ba iri na ba ne, ina nufin na cikin fim ɗin, eh to ni ma ɗin da eh kowa dai me kuka ce dai shikenan misali. Kun ga sai a zo a samu akasi, a zo a sami mishkila kafir, to Allah ya kiyaye. Da fatan za a ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen kamfani na ARA Movies tare da ni Ali Rabiu Ali Dadi da kuma sauran shirye-shiryen da za mu riƙa kawo muku insha Allah. Idan da shawarwari, a ƙofar ma buɗe take, a nemi mu a lambobin waya haka, a turo mana da saƙo ko ta email ne ko ta WhatsApp ne da daidai inda ya kamata a same mu. Sannan muna neman gudunmawar ku ta 'yan tallullukan nan a riƙa kawowa. Yauwa, ni ma zan ji daɗi masoyina ya kawo talla na saka masa a cikin fim ɗina ya biya ni. Ai da daɗi ko ba haka ba? Ni kuma sai in ɗan ci gaba wato ainihin nishaɗantar da ku, ai an fahimce ni. To masha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na.
Inna lillahi wa inna ilaihi subhanallahi lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku ci haƙuri.
Haba Alai Musa, lafiya? Ka ki ka jijjibge makwacinka? Ka duba haƙƙin makwataka mana.
Shi bai duba haƙƙin maƙwabtaka ba, gaba ɗaya ya ƙwace min kwastomomi na, an daina zuwa kantina sayayya. Duk waɗannan kamata ya ce suna shago na suna sayayya, amma gudun da suke zuwa.
A'a, a'a, Alhaji.
Ku banda in yi ƙasa ƙasa da shi.
A'a, Alhaji Musa. Gaskiya ba laifinsa ba ne. Kayan kantinsa ne yafi naka sauƙi, shi yasa muke kewaye ka muke zuwa shi kantinsa siyan kaya.
To sau nawa ina gaya maka ka daina siyan kaya inda kake siya, gurin da kake siyo kaya suna siyan maka da kaya mai tsada. Amma ni inda nake zuwa nake siyo kaya suna siyan min da kaya cikin araha da rahusa mai sauƙi. Dalilin da yasa na wasu kamfanin sauƙi nake sayar da kaya kwashe-kwashe.
To idan gaskiya ne akwai haƙƙin makwabtakan, ka gaya min inda kake zuwa saro kayan mana, ni ma ba sai riƙa zuwa ina saro a can ba.
Eh, kuma gaskiya ne, ya kamata.
Ai ba a ko ina nake siyan kaya ba sai a Asia Group of Company.
Salamu alaikum.
Asia Group of Companies.
Asiya Group Company na alfarma.
Babu shakka idan ana maganar a faɗa a gani sai kamfanin Asia Group of Companies na Alhaji Sani Isa Abubakar ɗan mutanen Dala.
Ga sauƙi da rangwame.
Ina masu supermarket, ƙananan kantuna da manya. Muna da kayan masarufi, kayan kwalliya, kai har da siminti da ɓangaren magunguna. Asia Group of Companies ga sauƙi, babu ƙare-ƙaren farashi na babu gaira babu dalili. Katafaren kamfanin Asia Group of Companies na lamba 46 Niger Street a kasuwar Singa da ke Kanon Dabo.
Muna da rassa daban-daban domin sarin kayayyakinmu a nan Kano da Najeriya da ma ƙasashen da ke nahiyar Afirka.
Don ƙarin bayani a nemi ɗan aljannar 'yan kasuwa, wato Alhaji Sani Isa, wanda ya lashe gwarzon shekara a ɓangaren cinikayya babu adadi.
A lambar waya
07034229854.
Ko 08036340114. Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na alfarma.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Inside your brain for sure. You keep telling me that it's all okay, but I know, yeah, Silence speaks so loud. Silence speaks so loud. And I hear you calling out, yeah. We're talking about nothing. Then you said something under your breath. I can't take it. I know what you're thinking. I wish I could fix this, yeah. If there's something that you need to say, I know it ain't easy living inside your brain for sure. You keep telling me that it's all okay, but I know, yeah, your silence speaks so loud.
Billahi samiul alim min ash-shaytanir rajim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima. Ihwatul iman, uballighi tahiyyati ilaykum tahiyatul islam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko, babu dalili ko hujja karɓaɓɓiya ga mutumin da ciwo zai same shi bai yi magani ba. Faƙad ta dawo Nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Lalle Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya yi magani a jikinsa, ya bayar da magani. Kuma a cikin wani nassin hadisinsa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa inna Allah ta'ala lan yanzila da'an hatta yanzila lahu dawa. Allah Ubangiji bai taɓa saukar da wani ciwo ba sai da ya saukar masa da maganinsa. Baka da hujja ko dalili da ba za ka yi magani ba. Wannan cibiya ta Dare Shafa ta zo muku da albishir na tarin maganin ciwukan da suke damu iri-iri, kala-kala, wa'inda in Allah ya za su zama su ne dalili na sauƙin ciwukanku ko warkar da ciwukanku da suke damu, wanda suke asalinsu suna da alaƙa da musulunci, sai da aka buɗe littattafan addinin musulunci sannan aka fitar da irin wa'innan magungunan da suka so muku da shi. Ina mai fama da ciwon istimna'i, ma'ana biya wa kai buƙata, to ita wannan cibiya ta Dare Shafa, Allah Ubangiji zai yaye masa ciwonsa da yake damunsa. Ciwon hanta, basir, ulcer, wanda duk ya kamu da irin wa'annan ciwuka ya zo cibiyar Dare Shafa, dan ya zo za su ba shi maganin da in Allah ya yarda zai samu sauƙin ciwon da yake damunsa. Ina mai fama da shafar aljan, abin da ya shafi nau'in aure ne, in abu ne yake damunka abin da ya shafi aljan, ka taho wannan cibiya ta Dare Shafa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Musa Ismail, shugaba na cibiya ta Darul Waraka. Muna gode wa Allah da ya ba mu damar kasancewa a wannan lokaci mai albarka. Muna sanar da 'yan uwa cewa shahararriyar cibiyar nan ta Darul Waraka ta zo muku da sahihan magunguna wanda ake sha kuma ake yaba ake warkewa. Musamman abin da ya shafi sanyi ne na mara, irin mara ko abin da ya shafi mace, zaka ga in tana al'ada cikinta yana ciwo ko ciwon mara. To da izinin Allah mun yi nazari akan maganin wannan. Haka nan ina wadda kuma take fama da gabanta ya dinga wari, zaka ga gabanta yana wari, wata ma idan gaban zaka ga yana tsatsagewa. Akwai wadda kuma idan tana mu'amala da mijinta zai kasance tana yawan jin zafi ko ƙuraje. To da izinin Allah wannan cibiya tana ba da magani mai inganci akan wannan lalura. Haka nan ina wanda yake fama da lalura na sanyi, irin sanyin ƙashi ko sanyin mara, ɓangaren namiji kenan, wanda zaka ga yana fitan masa da farin ruwa, zafin fitsari, yawan fitsari, ko idan yana mu'amala ta aure zai kasance yana yin quick ejaculation, saurin inzali. To da izinin Allah wannan cibiya tana ba da nagartaccen magani da ake sha ake yaba kuma ake warkewa. Ina wanda yake fama da masail na hepatitis A, B, C, ma'ana ciwon hanta. To da izinin Allah mun yi nazari mun fitar da sahihin magani da duk wanda ya sha da izinin Allah zai rabu da ciwon hanta tsawon kwana 30 da izinin Allah. Ina wanda yake fama da lalura na abin da ya shafi ciwon zuciya ko ciwon ƙoda ko abin da ya shafi ƙari na mahaifa, shi ma muna ba da maganinsa. Hakanan ina wanda yake fama da lalura na hypertension, ma'ana ciwo na hawan jini. To da izinin Allah muna ba da magani wanda ake sha ake rabuwa da wannan ciwon. Istimna'i, masturbation, ma'ana wasa da al'aura mutum don ya biya wa kansa buƙata.
Wani ma za ka ga kallace-kallace. To wannan ba ƙaramin babban matsala ba ne ta yadda yake haifar da matsaloli da yawa, musamman abin da ya shafi ƙwayaƙwayanka ko rayukan halitta su samu matsala, ko abin da ya shafi lalura na abin da ya shafi gaban ka ya ƙanƙance ya koma ƙarami kamar na yaro. Hakanan idan mutum yana masturbation nan zai kasance yana yawan ciwon kai ko abin da ya shafi jikinsa ya dinga mutuwa. Hakanan mutum zai kasance jijiyarsa takan iya sakewa ta yadda ko da ya aure zai kasance mutum yana yin quick ejaculation, saurin inzali, yana zuwa zai release, yana zuwa zai inzali. To wannan ba ƙaramin babban matsala ba ne. Da izinin Allah muna ba da sahihin magani akan wannan lalura. Ciwon shuga, ma'ana diabetes. Wannan ciwon yana da matuƙar babbar illa a jikin ɗan adam ta yadda yake sa mutum kwata-kwata baya sha'awar iyalinsa, ya taɓa al'aurarsa, ma'ana gaban ma ya zo ya daina aiki. Ba ƙaramin babban matsala ba ne. Insha Allah muna ba da magani sahihi in Allah yadda da ake warkewa akan wannan lalura. Wanda yake buƙata, muna da cibiya a nan garin Gombe. Idan ka zo Kagarwal, kafin ka ƙarasa ƙofar gidan da kace, da izinin Allah muna da shago a wajen nan. Haka nan muna da shago a garin Kano. Idan ka zo Ɗan Dago Firamare, to da izinin Allah muna da shago a wajen. Da izinin Allah duk wanda ya turo da kuɗinsa cikin amana za mu tura masa da maganinsa cikin amana. Duk inda kake a faɗin duniya za mu iya tura maka da wannan maganin insha Allah. Wassalamu alaikum.
Gaskiya abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Ya za a yi duk sanda ka kawo kaya a gidan nan sai ka kai mata ta zaɓi tukunna, sannan ne ka je ka kawo mun wa'annan, sai ka ce ni ma ba matar gidanka ba, saboda Allah da Annabi.
Dan Allah jiran.
Amma ke dai wallahi tallahi an yi girman banza.
Dole ki ce Dole ki ce haka mana.
An yi girman kwabo. Kin ci gari gama kin zama babban
Dan Allah ni ku rufa min asiri. Yanzu a kayan Biz Classics har a koyar wanda za a zaɓa da wanda ba za a zaɓa ba, wanne ne mara kyau? Zaɓi ki darje. Zaɓi wanda yake so, ɗauki wanda ba kya so. Ah.
Ku nemi kamfanin Biz Classics domin ƙarin bayani a shafukan sada zumunta na Instagram, Facebook ko WhatsApp a Arewa Advert, ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 08022382200, ko hanzarta Biz Classics.
Na da fanfan yau kenan.
To kai me za ka yi da su?
Allahu akbar kabira, sai kun kwana kuna zabi. To ku nemi kayan Biz Classics.